Alhaji Aminu, da kusan abun ya kai kamari, mun ga yanzu kun shiga kacokam yanzu cikin wanga joint operation da ake yi. Akwai jami'an ku, mukan ga motocin ku haɗi da haɗe ma da sojoji da 'yan sanda ana ta yi. Me wani zai mamaki cewa duk da aikin ku tsaro ne kamar yadda suke yi, amma dai yanzu kun shiga dumu-dumu cikin aikin da mutane sun kai tsammanin su ga sojoji da 'yan sanda su. So me ya janyo hankalin ku?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayanin da zan maka a wannan haujin da ka tambaye ni shine, wato duk jami'an tsaro na Najeriya gaba ɗaya suna da wato wani ultimate goal da suke son su achieving, shine na ba da tsaro na rayuka da kuma dukkan al'umma. Akwai specializations inda kowane service da kake gani akwai hurumin da dokar ta kafa shi ta bashi, sannan kuma akwai wasu responsibility da muke kira complementary responsibilities. Yanayi ne yasa kaga immigration ma akwai operations ɗin da ake shigar da su a ciki. A yanayin tsaro a Najeriya gaba ɗaya, ba ko Zamfara ba, ya fi ƙarfin a ce hukuma guda ta ɗauke shi, ba ma Najeriya ba. Worldwide za ka ga akwai joint operation da ake yi na jami'ai. Kasancewar Najeriya muna kusan miliyan 200 ga yadda ake hasashe. Idan ka tattara namba ta jami'an tsaron gaba ɗaya, tun daga soja har mu da muke ƙanana, gaba ɗayan mu cikin miliyan guda ne. Idan ka yi by ratio, ya za a yi ka kalli kuma yawan ta'addancin ta'azzara kawai yake. Talauci da muke fama da shi kuma sai yana ƙara haɓaka ta'addancin. Saboda duk mutumin da ke cikin sana'a ce, mutumin da ke cikin dukiya ce, yana noma ba ƙauye ba abin da ya dame shi, ya noma abinci, ya kiwo dabbobi ne, ya kawo kasuwa, ya sayar da lura ce, bai san gwamnati ba, bai damu da gwamnati ba, bai damu da abin da wani zai bashi ba. Yana bisa cin gajiyar lamuran shi na zama lafiya. Ya kasance cewa an waye gari ba shi da abin da zai ci, ba shi da dabbar da yake amfani da ita, ba shi da komai. To wannan mutum an kai shi bango, shi ma zai iya zama ɗan ta'adda. So kasancewa ka ga mu jami'anmu a cikin ayyuka na tsaro, yanayi ne ya kama.
irin wa'annan,
Duk da muna da core mandate, kamar ɗaya daga cikinsu core mandate ɗinmu akwai provision na intelligence information, intelligence gathering da kuma Sharing.
ba da bayanan sirri.
Akwai manyan-manyan jami'an tsaro na gaba da mu waɗanda muna da hurumi, dokar ta kawo ta ba mu dama mu nemo wato bayani na sirri mu kuma sharing tare da su a cikin lokaci, domin ba mamaki su suke da expertise na shiga su attending to wannan matsalar da ake akai. Abin da yasa kuma ya kawo haka shine jami'an tsaron da asali da ma aka san su da wannan aikin ba wai sun kasa ba ne.
Kamar yadda kace number ce dai.
Ba wai sun kasa ba ne, amma wato hannu ɗaya ne aka ce bai ɗauka jinka. Kuma sannan akwai wani ƙarfin gwiwa da jami'an tsaro suke samu idan ya kasance cewa wato an fito wani operation na haɗaka. A wannan lokacin ƙoƙarin zai nuna bajinta ce, saboda ba sabis ɗin ɗaya ba ne. Akwai wannan. A in ka kula tun daga Maiduguri ma za ka ga duk wani operation da ka sani ana yi tun daga Maiduguri har zuwa Zamfara da jami'an mu ake yi. Saboda akwai amincewa da jami'an su kansu, sannan kuma akwai condition na cewa ana buƙatar tun daga civil defense, SSS, duk a je a tunkari wannan matsalar. Saboda kowane ɓangare na wato hukuma yana da wata rawa da yake takawa wadda ta yiwu wani sashen na jami'an tsaro bai hango wannan ba, ko kuma shi ya riga zuwa, ko kuma hulɗa da ke tsakanin wagga hukuma da al'umma tana iya shan bamban da wata. To a lokacin da ake nema a samu maslaha a cikin tsaro, to za a jawo kowa, domin shi sha'anin tsaro